Maza da mata muna kira ku zazzo, ina maza da mata ga Anti Baby ta zo, a rediyon Aminci da shirin sirrin mata, a rediyon Aminci shirin gyaran mata, ina maza ku ƙara so kuma za ku fahimta. Ga Anti Baby ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke wani shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ka taimake ni Allah, kai ne kake da komai, baka zuwa da matsala sai ka yi maganin ta. Na nufin kirawo maza su zo da mata su samu Anti Baby su durkusa gabanta. Anti Baby ta fahimto yadda za a saita mata, har ma mazan a gyara su cikin kyawun fahimta. Allah dubun salati ga shugaba garanti da 'yar sana na fati, uwa ta alibaiti, matar Ali sarauniya kyakkyawa mai tsafta.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Kamar kowane mako, ni ce mai gabatar da wannan shiri, Umma Suleiman Sha'abi 'yan awaki Anti Baby, tare da mai taimaka min Hajiya Badi'a Abubakar. Hajiya Badi'a.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum.
To yan uwana mata, ya muka same ku? Ya aka ji da hidimar iyali? Ya kuma aka ji da haƙurin zama da abokan zama? Ya kuma aka ji da yanayin gari, zafi zafi, sanyi sanyi? To Ubangiji Allah ya ba mu wucewa lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya ga juna. Ma'aurata, Ubangiji Allah ya ƙara musu haƙurin gaba ɗayan mata da mazan dukkanmu. Maza Allah ya ƙara buɗa musu, ya yassare musu. Wayanda suke da aikin yi, Ubangiji Allah ya riƙa musu, ya ba su kasuwa mai albarka. Masu neman jari da buɗi, Allah ka ba su, kuma ya sa albarka a neman. Kuma idan ya ba su, Allah ya ba su ikon da za su gaba da kula da iyalan nasu, da kyautata musu, da yi musu abin da ya kamata, da dukkan sauke haƙƙunansu, nauyinsu da yake kansu.
Amin.
Domin dama dan me ake neman? Ai dan iyalin ake neman, ba ai dan a nema a ajiye ba. Kaga wasu ba ci ba sha ana zaune, kuma sannan a ce nema ake. Haka yan uwa mata masu neman sana'a, masu neman jari, masu neman buɗi, wasu suna yi ne domin su kula da 'ya'yansu, su taimaka musu. Wasu ma an sun samu har mazajen suna taimaka. Duk gaba ɗaya Allah ya buɗa mana baki ɗaya. Allah kuma ya ƙara mana haƙurin, ya ƙara mana juriya.
Amin.
Abu takwas kawai na koya. Wani malami ne ya tambayi ɗalibin shi, tun yaushe muke tare da kai? Ɗalibin ya ce shekaru 33. Malami ya ce, me ka koya daga gare ni tsawon waɗannan shekaru 33? Ɗalibi ya ce abubuwa takwas. Malami ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abubuwa takwas ka koya rayuwa ta tare da kai, amma ka ce baka koyi komai ba sai abu guda takwas. Ɗalibi ya ce wallahi su kaɗai na koya, kuma ba na so in yi ƙarya. Malami bayan dogon jimami da sallami ya ce faɗa min takwas ɗin da ke wurin ka in ji, wato wanda ka koya. Ɗalibi ya ce na ɗaya, na kalli halittu gaba ɗayansu da na ga kowanne yana son masoyinsa, amma idan za shi kabari sai su ƙaurace masa. Ni kuma sai na sanya masoyina ya zama aikin alkhairi na, don idan zan tafi kabari ya shiga tare da ni. Na biyu, na yi nazari sosai akan faɗar Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa wanda ya ji tsoron Allah, wanda ya tsoron haɗuwa da Ubangijinsa kuma ya hana ransa bin son rai, to aljanna ita ce makomarsa. Ya ce sai na yi ƙoƙari da raina wajen tunkuɗa son zuciyata har sai da na tsayu akan yi wa Allah biyayya. Na uku, na yi duba zuwa ga halittu sai na ga cewa mai wani abu shine mai mutunci a idon mutane, kuma ba a tozarta shi. Ni sai na tuna faɗar Allah Maɗaukakin Sarki inda yake cewa abin da ke hannunku zai ƙare, abin da ke wurin Allah shi zai tsaya. Saboda haka duk a lokacin da wani abu mai kima ya shigo hannuna sai na ba wa Allah ajiyarsa. Yana nufin kamar sadaka kenan ko ya aikin alheri da kuɗin. Na huɗu, na kalli halittu sai na ga cewa yawanci sukan yi alfahari da nasaba ko dukiya. Sai ni na tuna faɗa Allah Maɗaukakin Sarki, mafi ƙarancin ku a wurin Allah shine wanda ya fi jin Tsoron Allah. Sai na yi ƙoƙari in zama mai taƙawa don in zama mai karanci, don in zama mai karamci a wurin Allah. Na biyar, na kalli ɗabi'un mutane sai na ga ashe na sukan sashe, sai na ga sashe na kusan sashe ko kuma sashe ya la'anci sashe, yana nufin suna nufin ana nufin wani sashen wani ɓangaren yana suka shashi wani ɗaya ɓangaren, ko kuma wani ɓangaren yana suka wani ɓangaren. Sai na lura asalin abin hassada ne. Sai na zauna ne nazari akan faɗa Allah Maɗaukakin sarki inda yake cewa mu ne muka raba musu arzikinsu a rayuwarsu duniya, kuma muka fifita sashi akan sashi don sashi su ɗauki sashi barori. Sai na fahimci cewa kasan daga wurin Allah ne, sai na tunkuɗe wa kaina hasadar wani. Na shida, na kalli halittu sai na ga cewa sashi na adawa da sashi, sashi na zaluntar sashi, sashi na yaƙar sashi. Sai nazari akan faɗar Allah da yake cewa shaiɗan maƙiyinku ne kuma ku riƙe shi a matsayin maƙi. Sai na saurara ma rayuwata adawa da kowa, na fuskanci adawa da shaiɗan shi kaɗai. Na bakwai, na yi duba ga mutane sai na ga sun shagaltu da neman arziki, wasu su wahalar da kansu, wasu su nema har cikin abin da ya haramta gare su. Sai na nazari akan faɗar Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa babu wata dabba face a wurin Allah mai arzikinta da arzikinta yake. Sai na ga cewa ina cikin su, sai na kyautata nema na bar komai a wurin Rabbi. Na takwas, na duba halittu sai na ga cewa yawanci sun yi dogaro ga wasu akan wasu al'umma, rayuwarsu ko kuma lafiya, daɗi da sauransu. Ni kuma sai ne nazari akan faɗar Allah Maɗaukakin sarki ya ji wani inda ya ce duk wanda ya yi tawakkali ga Allah, Allah ya isar masa. Ni sai na yi ƙoƙari na yi watsi da tawakkali ga mutane, na yi tawakkali ga Allah shi kaɗai. Ya Allah ka datar da mu.
Amin.
Duniya da lahira. Yaya ake gane mace ta gari? Amsa, ka fara zamowa na gari, amma ka sa a ranka Allah yana iya jarraba wa bawansa yanda ya so, jarraba bawansa yanda ya so. Sannan ka yawaita roƙon Ubangijin halittu, shine masanin sirrin, shine masanin sirri kuma shine maganin duk wani mutum na wannan lokaci. Sannan ka yi duba da lura cikin hanzarin, wannan ba laifi ba ne. Allah ya sa mu dace. Mace mai hankali tana duba ne zuwa wanda zai zama mahaifi nagari ga 'ya'yanta kuma adali a cikin jagorancinta. Lokacin zaɓar miji da yawa sukan sadaukarwa da farin suka sadaukar da farin cikinsu akan wannan, ba don komai ba sai don waɗanda za su zo bayan ta shiga gidan nasa. Madarmar zai iya sauke wannan, tana iya haƙuri ta aure shi ko da ba shi da tarin abin duniya, ko da bai samu mazauni na sosai a zuciyarta ba. Namiji mai hankali yana duba wacce za ta zamo uwa ta gari ga 'ya'yansa, ta zamo sanyin idanuwa a cikin rayuwarsa. Sau da yawa cikin mazan fuska ba ta dame su ba balle diri, wadatar gidansu mace ko nata, su dai wancan suke nema, wato mace ta gari. Wasu kuma su haɗa da buri da wancan ɗin, wanda ko ya ce zai yi wannan ba zai sami yadda yake so ba.
Gaskiya.
Idan za a nemi auren yarinya ana duba abu uku ko sama da haka. Yarinya yadda take girmama na gaba da ita da mu'amalarta gwargwado. Yadda take furuci, akwai fitsara ko rashin da'a a ciki, musamman idan ranta ya ɓaci, yana da kyau a san wannan gejin fahimta. Addininta da aƙidarta gami da nazartarta idan inda ta dosa a rayuwa, babu laifi a nemi asalinta saboda gobe. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
Amin ya Allah.
Idan za a ba mutum aure ana duba abu uku: addini da ɗabi'ar mutum. Akan wannan ake fara bincike a asali, bincike da asali. Wannan yanzu an fi wa talaka wannan bincike a wurare da dama, mai kuɗi kuma ba a cika masa ba wato wannan binciken. Wasu iyaye ma sun san yana neman mata, wani ma kuɗin ba na halal ba ne, wani kuma an san yana auri saki da sauran munanan ɗabi'u, amma haka za a wanke ɗiya a bashi, wato a wanke 'yar a bita da cewa idan ta iya allanta tsaf za ta zauna da shi abinta. Asalinsa ana tsayawa a bincike asalin mutum gwargwado, shine ka'ida. Sana'arsa bai kamata a ba mara sana'a aure ba, duba da yadda nauye-nauye da suke kan namiji na ciyarwa, tufatarwa da kula da lafiyar iyali da bukatunsu gami da sama musu wurin zama.
Ubangiji Allah ka ba mu dacewa.
Amin.
Allah ka haɗa nagarin na nagari, Allah ka haɗa nagari da nagari, Allah ka haɗa mu da abokan zama ko kuma mu ci ƴaƴayenmu.
Amin.
Da duk wani mai son yin aure Allah ya haɗa shi da mace ta gari, haka namiji, haka mace mai son yin aure Allah ya haɗa ta da maza da namiji nagari. Allah ya haɗa salihi da salihi, mumini da mumini, adala da kuma adali. Allah da ba nagari ba ne Allah ya haɗa shi da irinsa. To, yan wana mata, ya muka same ku, ya muka ji da hidima kuma da haƙurin zama? Mun dai riga mun yi wannan. A yau maudu'inmu na yau, wani abu ne yake damuna, ana yawan kawo min complain a kansa, yanda maza suke barin ƙasa-ƙasa da 'ya'yansu. Maza da yawa suna barin ƙasa-ƙasa da 'ya'yansu. To na san duk maza yanzu za su ce barin ƙasa-ƙasa kamar ya. Ina nufin idan suka saki matayen ko mace ta mutu ta bar maka 'ya'ya. Muddin aka ce kula da 'ya'yan nan, Hajiya Badi'a kina ji na?
Ina jin ki.
Muddin aka ce kula da 'ya'yan nan ya bar hannunsu ko ba uwarsu, ko an rabu uwar ta tafi da su, na dama dai a shari'ance haƙƙin kula da yara suna ƙanana akan iyaye suke, iyayen kuma mata uwa. Idan har an kwato an ba uba, sai dai uwar tana da wani mummunan hali da aka ga za ta iya gurɓata tarbiyyar yaron ta sa shi a cikin wani hali. To saboda haka kar ka duba wai mun yi rabuwar baran-baran da matata, kar ka duba cewar ta hana ni 'ya'yan nan ta ce za ta riƙe, dama ita Allah ya ɗora a riƙewar. Amma ka sani duk da Allah ya ɗora maka mata wani riƙe, wannan haƙƙin nasu su 'ya'yan, ban ce matar da ka saka ba, wanda ciyarwarsu, shayarwarsu, tufatarwarsu yana gurinka tun kuna tare da mahaifiyarsu.
Gaskiya.
To haka ma yanzu ya kamata in baka tare da su ku zauna ku yarjejeniya. Idan kuma abin bai kai ga yarjejeniya ba, a duba duk sati za ka ringa kai musu kuɗin abinci, za ka ringa ba su abin da su yi amfani da shi. Duk sati 2 ne, duk wata 1 ne, in ma wata 6 ne ka ƙirga, za a iya zuwa kai abin nan ka ce duk kwana ɗaya yaro na kaza, duk kwana ɗaya kaza. Ka sani cewar idan ka bar ɗanka don ka wulaƙanta mata ko ka muzanta mata ko ka tusa mata baƙin ciki tunda ta fita ko kun rabu, ka ce ita ta kula da shi, to su fa yara ba sa mantuwa da abin da kake yi.
Suna gani ba, suna kwafewa.
Yawwa, suna kwafewa ko?
Suna ɗauka suna sa a kansu.
Haka ne. Duk abin da kake yara nan suna jin ka wallahi, kuma suna ganin ka, kuma suna riƙewa. Idan Allah ya raya su suka girma suka zama wasu, wallahi kai ma ba za su dube ka ba, ba za su kula ka ba, kuma kafin su yi maka abu ɗaya sai sun wai uwarsu dubu saboda ita kula da su. Amma idan ka ba su haƙƙin ka ba su haƙƙin su, ka kula da su, kai kanka buɗinka da ci gaban ka ƙara ƙaruwa zai. Kuma da ne misalin in ka girma ba su kula da su ba, ko da a sa baka buƙatar kulawarsu, kai kana ganin wani hanshaƙin to me za su yi min tunda ni ina da shi kaza kaza. Ka sani wannan haƙƙi ne, Allah ba zai barka da haƙƙinsu ba. Allah ba zai barka da haƙƙin iyalanka ba.
Gaskiya.
Akwai maza wanda su rashin kyautawar tasu ma ta yawa, saboda wallahi wasu fita ake a bar musu 'ya'yan a gidansu. Na ga inda aka yi haka. Ba ɗauke 'ya'yanta sai ba ta tafi ta bar maka, kuma ga wata matar ka auro ko kuma dama da wata matar. Sai ka mai da wa'annan 'ya'yan matar su ba 'ya'ya ba ne buroriya ta makaranta. Na ga mutumin da ya sa 'ya'yan matarsa da baya tare da ita a makarantar gwamnati, ya ɗauki 'ya'yan matarsa da yake tare da ita ya sa su a makarantar kuɗi.
Kin ga ba daidai ba ne.
Da safe a wannan 'ya'yan soye-soye, su 'ya'yan gatan wanda suke makarantar kuɗin a zuba musu a ci, ai haka ake wa 'ya'yan kowa a makarantar su. Kuma wa'annan wani lokacin a ba su shayi ruwan bonu da ɗan guntun burodi, wani lokacin kunu, wani lokacin ma su tafi haka ba su ci komai ba.
Kin ga akwai zalunci.
Wa'yancan suna ji suna gani kawai saboda uwarsu ba ta gida. Akwai wanda na gani shi ma uwar tasa mutuwa ta yi, uwarsu mutuwa ta yi. Amma yaran nan idan kika gan sai kin zuba musu da hawaye.
To.
Saboda tsananin butulci da rashin godewa Allah. Allah shi ya baka ɗa, kyauta ne, ɗa rahama ne, haihuwa rahama ce. Wani neman 'ya'yan nan yake yi da kuɗi da yanda zai yi, wallahi tallahi babu gashi nan kuna gani. Za a zo ana ta maganin haihuwan nan ba a samu ba, amma kai ka samu kana yin barin ƙasa ƙasa da su. Yanzu yaran da muke gani ga sunan kala kala sun cika tituna suna tabara, wasu kuma idan sun tashi su zo su zuba maka ruwa akan gilasin mota su su goge maka. Wannan abu yana ci mun tuwo a ƙwarya. Baran yaran nan yan ƙanana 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 ƙanana, bai fi shekara 4 ba wani 5. Kana yin fakin da mota zai zo ya kwarara maka wani ruwa ya ce zai goge maka, ko da kuwa da zaka fito an wanke maka motarka.
Kuma nema yake ya gama ka bashi wani abu ko baka yi niyya ba. Idan ni da wata mai ikon ce, wa'annan yara da suke wannan abu ma na kan titi, wallahi sai an hana shi, an kau da shi. Su yaran a gurin su zuciya ce, suna son su yi ƙoƙari su nemi na kansu, saboda sun yi kankanta a neman, ba isa a ce sun fara neman na kansu ba. Saboda yaran nan masu goge gilas ɗin mota ba sa wuce shekara 7. A lokacin suna buƙatar jin ɗumin iyayensu ne. Ɗumin mahaifiya suke buƙata da na mahaifi, sai makaranta. In dai yaran nan da iyayensu ya kamata a ce a fara kaya ma yaran nan, ni a gani na ma ana kama irin yaran nan, ana zuwa ana bincika, ana kama uban, ana cin iyayen tara. Kullum na fito sai na ga wannan tashin hankalin. Ko ka ga yaro ya riƙe maka fiye wata ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya jal, ya nuno maka wai dan Allah ka ƙara masa jari zai jarin fiye wata.
Duk salon harkar cuta sun iya.
Ya ce wai gashi ka ƙara ma fiye wata, yana wai sana'a yake san yaro ɗan mitsi da idan a zamanin da ne ba a daɗe da yaye shi ba da daina bashi nono. Wallahi da yawa na san rashin uwa ne a cikin gidan yake haifar da yaran hakan. Talauci da rashin galihu ba zai sa uba ya saki 'ya'yansa haka sakaka ba. Uba kai ne namiji, kai ya kamata ka fita ka nema, kai ya kamata ka je ka kawo abu don rashin daɗinsa, in dai za a toshe ciki a ce ba yunwa. To shi fa wani uba bai san ma ɗan yana hakan ba. Ɗa da ya mutu da ya rai, wasu iyayen da ɗan ya kwana a cikin gida da ya kwana a waje ba ruwansa da shi. Wasu kuma babu ce ta wa iyayen yawa, ta kai ta kai ake yi.
Ta kai ta kai fa.
‘Ya'ya sun fita, wasu ma kuma da iyaye matan a gidan. Sun je sun kawo miki 300 yau, gobe sun kawo miki, dole ki ce jibi ya koma tunda kina son ku ci ku sha. Amma to ni duk ba wannan ba ne ma banda goge motar, tarbiyyar yaran.
Tarbiyya ita ce abin.
Makomarsu da tarbiyyar su ba tarbiyya.
Wallahi.
Ba tarbiyya a cikin al'amarin gaba ɗayan shi. Kuma irin wannan yaran hassa suka idan suka gani sace-sace suke yi. Inda su ga abin da su iya ɗauka, ɗauka za su yi su gudu. Dan Allah ina ba ku shawara iyayen gidan namu maza, ka je ka zauna ka ga wani ɗana da babarsa ba ta nan, kai a sa ma babarsa tana nan, da na ba su ba abinci ta yaya yake samu yake ci, in ya fita wasa ina yake zuwa. A je a duba a gani. Ya kamata mai karatun ta nutsu, mu tsaya mu gyara kawunanmu da rayuwarmu. Da abu ɗan ƙanƙani in ka kasi ka canja kanka rayuwa da iyalinka. Na farko ka ja su a jiki, na biyu nasiha, na uku ka ringa ɗora su kana yi musu addu'ar ka ai cuta, kana nuna su nasihar ka ai cuta. Idan uwarsu ta mutu ko ta fita, kullum ka gaya mata na yaran nan da su da naki da amana ne, kake bambanta mun. Kuma kai sai ka nuna adalci akan 'ya'yan naka.
Gaskiya.
Ka fito ka nuna su ma fa mutane da babarsu ba tare, kuma ke ni ba da ke da su da 'ya'yanki duk ɗaya ne. Duk ni na haifa abina, kowa ina son sa. Ai wannan mijin shi yake ba da ƙofa ma wa 'ya'yansa abu.
Gaskiya.
Wani kuma da kansa yake yi. Abubuwan ba a cewa komai sai dai Allah ya mana magani. Amma abin ya wuce duk inda ake zato. Ko ba haka ba ne Jabadi?
Gaskiya ne Momi, kamar yadda kika yi ta bayanin nan, gaskiya muna da ƙalubale mai nisa ko in ce mai girma a gabanmu.
To.
Musamman mu wannan yanki namu na Hausa Fulani. In kika duba za ki ga gabaki ɗaya a cikin al'amura kullum mu ake bari a baya. Kuma abubuwan namu maimakon sauƙin ma sai ki ga abin kamar ƙara taɓarɓarewa yake.
Haka ne.
Wallahi duk ɓangaren da kika ɗauka sai kiga kamar zaki kuka. Al'amarin kullum abin nan ne ake yi da ake cewa haƙan mai rijiya.
Ba ci gaba.
Duniya tana ci gaba, to mu kuma kullum sai ki ga baya muke dawowa.
Subhanallah.
Gaskiya sai mun tashi da maza da mata duka, ba gwamnati ba zancen gwamnati ba ne wannan. Sai mun tashi mun fuskanci abubuwa, mun ga koyaya Kai kanka kowa akwai gudunmawar da ya kamata ya baya. Domin al'amuran namu kullum ƙara taɓarɓarewa suke yi.
Sosai kuwa.
Mai gida da gidanka Allah ne ya ɗora maka nauyin nan. Amma wasu daga cikin maza yanzu a halin da ake ciki sun naɗe hannunsu, sun saka wa mata ragamar gida, sun wa mata nauyin komai. To don Allah me yasa lalacewa ba za ta yi yawa a cikin al'umma ba?
Gaskiya.
Kai ka sani ba ka yi mata, ba ka yi mata, ba ka bata. To matan nan don Allah a ina take samowa?
Gaskiya ne.
Za ta yi wata inda jarin ma sana'a in an yi ta gabaki ɗaya ta a cinye ce, in dai za a ce su ci su sha a cikin sana'an nan, to gobe jibi sai ta rasa jarin nan. Mai jarin ma kenan. Wata kuma babu jarin ma, sai dai ki ga tana faɗin faɗin ta shiga nan ta fita can. To irin wannan abin shi yake sawa za ki ga yaran babu ruwanta, ya za ta yi ma ɓangaren tarbiyya. Dama shi da Allah ya ɗora mai nauyin baya ba ta wannan gudunmawa. Bai taimaka mata wajen ciyar da su ba, bai taimaka musu magana harkar karatunsu ba, balle a zo tarbiyya wai har ya ringa tunani a'a yaran nan wani irin abokai gare su, yaran nan in sun fita ina suke zuwa, yaran nan suna zuwa makaranta ko ba sa zuwa.
Subhanallah. Da wa suke wasa.
A'a ba ruwanka kawai, kai ka sa kanka kawai yara dai gashi nan an haife su su girma su yi wa kansu tarbiyya. Duk wanda ka gani a duniya ba shi yi wa kansa tarbiyya ba, yi masa aka yi. Gaskiya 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 sai mun tashi mun farka daga baccin da muke. Sai mun tashi mun duba Allah, mun duba annabi.
Sosai kuwa.
Yanzu ta kai ta kawai ba ɗan ɗan uwa ka taimake shi ba, ba ɗan maƙota ka taimake shi ba. An ga yaro a unguwa yana yawo ko maraya ne ko menene, a'a wanda Allah ya ɗora maka nauyin ma wanda ka haifa a cikinka, ka zubar da wannan nauyin da Allah ya ɗora maka. Shine za ki ga yara 'yan mata za su samu lalatattu, maza ne samari, a'a manyan maza ne, in dai za su ba su abin da za su ci a cikinsu, su ba su abin da za su samu su sai sutura, yara za su je su ba da kansu.
Haka ne.
Shi yasa kika ga lalacewa ta yi yawa.
Subhanallah. Ta yawa.
Lalacewa a cikin al'ummar yanzu ba a ɗauke ta komai ba. Don haka masifu suka yi mana yawa.
Gaskiya.
Irin fasadin da ake yi a ban ƙasan nan. Su kuma mazan ka sake su suma. Yaro shine ya tafi a fara shaye-shaye.
Ta haka ake fara shaye-shaye.
Me zai yi? A zamanin nan da ake ciki ana yi wa 'ya'yan tarbiyya ma, ana musu nasiha, ana addu'a, ya Allah ya cika. Ballantana an saki yaro shine uwa kansa shine uban kansa.
Haka ne.
Ba a duba wace irin ma'amala yake yi, ba a duba wani irin abokai yake da su.
Sosai kuwa.
Baka damu da ya je makaranta ba ko ya je ko kai ya je, kai ba ruwanka. Wannan nauyin da Allah ya ɗora maka ka naɗe hannuwanka ka ƙyale su. Kin ga dole ai ta samun matsaloli.
Dole.
Wallahi tallahi tun kafin yaƙi ya ci mu sai mun tashi mun gyara al'amuranmu.
Gaskiya ne.
Ko addu'o'i da muke gani kamar Ubangiji baya kallon mu yana ɗaya daga cikin wa'annan abubuwan. Ka haifi 'ya'ya ba ruwanka da su. 'Ya'yan nan an ce ababen kiwo ne a gare mu, za a tambaye mu.
Gaskiya ne.
Kai ka ƙi nutsar da kanka ma ka san me ake ciki. Ka ƙyale wata matar ita take fita ta yi. Sai ki ga mace tana gidan miji ta fita tana bin maza.
Gaskiya.
Kuma wani mijin ma ya sani yake ɗauke kai. Menene ko yasa zan ce ya sani? Ya san bai bata ba. Amma ta zo tana ci da kanta ko da bai ci ba, tana ci da 'ya'yanta.
Sosai.
Kuma a zahirance bai ga wata sana'a da take ba.
Haka ne.
Kin ga shine babban mai laifi.
Sosai kuwa.
Dole shi ma yana da kwamishin a cikin wannan alhakin da za a bata.
Ƙwarai.
Kuma bayan wannan ka zo ka cuci kanka da kanka, ka ɓata zuri'arka. Tun da ƙarshe za a iya zuwa a ɗauko ɗan da ba naka ba ma a kawo maka cikin gidanka. Da kwa ka tsaya ka sauke nauyin da Ubangiji ya ɗora ma, ai da haka ba za ta faru ba. To lalacewa a cikin al'ummarmu duk inda kike tunani ta wuce. Kuma su yaran nan da kike tunani ai su mahaifarsa aka yi. Duk junction ɗin da yake garin nan idan kika je kusan yawan su ɗaya da abin hawan da yake tsayawa.
Sosai kuwa.
Su ma yaran nan abin tausayi ne. Dole idan suka tashi suka girma yaran nan ba za su yi imani a zuciyarsu ba.
Abin haushi ba, abin tausayi. Ba za su yi ba.
An zo an bar su kawai Ga su nan su ba su da manufa, su ba su san ina za su kalla ba.
Sai gantali da tambaɗiɗiya suke yi.
Sai Tangantali da tambaɗiɗi a titi. A haka za su zo a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi. In an ce ma makaranta aka kasu, to ke sai ki ta tunani da wani lokacin suke zuwa makaranta. Saboda duk sammakon da kika zo kan titi sai kin ga irin yaran nan. Duk daren da zaki kai ki daɗe, in dai zaki biyo titi sai kin ga irin tsirarin yaran nan suna yawo a kan titi. To za a yi tunani wace makarantar suke yi, a wani lokacin ake ba su wannan karatun.
Tunda inda sassafe ne dai ka fito za ka gansu.
Kika fito za ki gansu.
In tsakiyar rana ce Da yamma za ka gansu.
Za ki gansu. In yamma ta in dare yayi to kin ga wani irin karatu aka yi.
Da dare kin ga in karatu aka kasu ma to su dai suka san me suke yi. Sun ban makaranta.
An ban makaranta.
Haka ne.
An taho. Mafi yawa an ce iyayen dama in sun turo su, su a yaƙinin zuciyarsu ba wai don karatun ma suke turo su ba.
To fa.
Akwai wani da yake ban labari ya ce wallahi mutum aure zai yi ba shi da ɗakin da zai sa mata a ƙauye, kawai sai ya ɗebo 'ya'yan ya turo su birni.
Inna lillahi wa inna
Kin ga gwamnati ta zo in ta ce kuma ka ai baran nan sai a zo a ga kamar laifi ne. Amma kamar in suna zaune a makaranta allansu suna karatunsu, lokacin da malami ya gani eh za ku fita ku je ku yi 'yar sana'a ku, ku zo ku yi sana'a ku. To gaba ɗaya yaran nan daga sun kwana biyu sun fara jin daɗin kuɗi sai su gudu ma su ban malamin.
Gaskiya ne.
Malami shi ba zai gansu ba ma balle su da su zo su ce za su yi karatu. Ba mai ce musu me kuke yi, ba mai kwaɓarsu. To shi ne za ki gani koya abu ya haɗa su da mutum, idan za ki ga irin cin mutuncin da za su yi mai a titin nan, abin sai kanki ya ɗaure. Saboda rayuwa ce kawai ake iya yin, ake wata irin rayuwa babu tarbiyya, babu sanin girman na gaba.
Kowa zaman kansa yake.
Kowa zaman kansa yake. Duk yaron da za ki ga yana da tarbiyya, to tabbas wannan yaro daga kan iyayensa ya fara.
Gaskiya ne.
Yaro ne ya san darajar iyayensa.
Kuma kuɗin ba suna samuwa ba sa samuwa.
Sosai.
Amma zuciyar ta kangare akan haka.
Ta kangare.
Sai kiga yaro in kin gane shi robar sa kin san shi shine. In kika zo da rana zai nuno miki roba da safe ya ce ga garin kwaki.
Eh.
Yana neman naira 20 ko 50 da zai sai sukari ya jika da ruwa ya sha. In kika je kika dawo wani in bai gane ki ba in a dai sai ya kuma kawo miki wannan, kuma ko da kin bashi zai kuma kawo miki anjima.
Sai ya kuma kawo miki. Sosai. Kin gani?
Kuma da yamma in kika dawo again za ki ga ko bai kawo miki ba zai kai wani wannan kuɗin kwakin da sukarin yake nema.
To babban abin da yake damuna momi, kin ga tun daga haka yaro yana ƙarami ya iya ha'inci Da rashin gaskiya.
Rashin gaskiya. Da rashin gaskiya.
Ha'inci ya shiga zuciyarsa. Wannan wace amana kike gani za a bashi ya tafiyar da ita yadda ya kamata?
Ni dan haka ma nake kira ga duk masu hurumi akan wannan a kula dan Allah.
Gaskiya. A taimakawa.
A kawo mana ƙarshen abin nan.
A taimaka yaran nan.
Na da suke watan gariri a titi, a taimakawa rayuwarsu. Wanda za a mayan makaranta a kai, wanda za a killace a ringa ba su karatu a yi idan iyayensu ba sa so, ya kamata a ce an sa wani sharaɗa ko an shirya da za a yi abin. Amma a ce gaba ɗaya idan ka zo yanzu, idan wasu bakin suka zo daga wasu jihohin ma ko nan jihohin kudu ne, ba lallai ne a ce a can an ga wannan abu.
Babu. Duk da dai ba zama suke ko ina.
Yara kamar daga sama suke faɗowa.
To.
Nan kuma ga layin masu bin wannan, su kuma makafi ne suke bin da yan jagora. In an zo ma ba za a yi maka magana ba sai dai kwan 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 a kwankwasa maka. Su kuma wannan kinga su ma matsalar su daban.
To.
Tunda su masu hankali ne. To su yaran dama babban tashin hankalin iyaye ne suke mazan suke zubar da yaran saboda wasu manufarsu ko menene.
Gaskiya dai wannan abun.
A matsayinki na uwa ko ke mace akwai gudunmawar da zaki iya bayarwa a nan ɓangaren. Ko ba ɗanki ba ne, ɗan abokiyar zamanki ne, babansa ya tafi makaranta shi kuma ya fita. Ya tafi watan gari ya ko makaranta yaro ya je zai dawo ƙarfe 2, ya kai ƙarfe 3 bai dawo ba, in babansa ya dawo ki gaya masa. Ko in ya kai 4, me yasa baka dawo ba? In dai ba da wata kwakwarar hujja da kika san gamsasshiya bace, ko ba ɗanki ba ne balantana kuma ɗanki.
To.
Tunda duk ƴaƴa ne, duk ɗan zaki riƙe amana ce a wurinki. Ya kamata a ce kina sanar da mahaifan abubuwan da ƴaƴan suke idan ba sa nan, ba kya nan.
To.
Su kuma masu cewa su ƙara aure, to kin ga wannan ma ai auren kusan sai a ce bai inganta ba, an saka farilla. Saboda za ka ce saboda ka kai kori ƴaƴanka saboda bagun da aka sa wata.
Za ka sa mata.
Kin gane?
Zalunci ne dama da jahilci.
Ya za a kai haka? Ko ka ce hidima ta maka su bar ka kawo sa ringa bara suna cin abinci.
Jahilci ne kawai. Eh, su yi bara.
In ya so kai kuma wannan sai ka auro sai ta haifo maka wasu. Su ma kuma tafi tafi idan wasu sun girma ita ma aka fita daga kanta.
Dama can za a kaɗa su.
In mararin ya tashi kin ga shi ma za a iya kaɗo su kuma a kuma samu wata.
To, wace irin rayuwa ce wannan?
Subhanallah. Da fatan jama'a za a gane, za a yi wa kai faɗa.
Za a yi karatun tanusu. Kuma idan ka ga wani a kusa da kai yana aikata wannan abun, ko ba kai ba ne, ya kamata kai man nasiha, ka ja shi guri ɗaya. Ko da makocinsa ne ka ga yara suna wannan abun, haƙƙinka ne ka nusar da shi, ka ganar da shi. Ko yaro yana da uwa a gida ko ba shi da uba, tunda amana ce, kai ma ka sauke haƙƙin makotaka da yake kanka. Idan makocinka kaga yana kakani ka ba shi da yanda zai, a taimaka masa.
Gaskiya ne.
Idan ka kana da hali, hajjari zaka iya bashi, ko sana'in da kake so kai ne, malam wani, yaran da suna ta kwanta gari, ya fahimci ba abinci, ai ka san ba da shi, to sana'a me kake so ni ko ranta baka ko Kuma in baka jarin, amma bisa sharaɗin kaza kaza, kan ma ka ce ka bashi kyauta, saboda yawanci jarin aka ba da shi kyauta zuwa yake a cinye.
Gaskiya ne.
Yaushe aka ka samu kai ta juya ka samu naka damun da uwa kuɗi na.
An a tallafi rayuwar yaran nan. Amma abin
Kuma billahi la ilaha illa mutum ya sa nema a zuciyarsa, komai kankanta nema, kuma lalacewarsa nema ne. Kuma idan ka dogara ga Allah, ka nufi Allah, ka tashi ka nema, Allah zai taimake ka, za ka samu.
Ya isan maka.
Amma idan ka kafa da zuciyarka ta mutu, kana ganin kai baka da yanzu zaka, to aka zaka tafiya wala zuciyarka a mace.
Amma dai abin ya yi yawa.
Habawa.
Ya yi yawa, mutum da ƙarfinsa da lafiyarsa. Ka naɗa hannu ka bawa mace wadda aka san ba wani abu take yi ba.
Gaskiya.
Har gwanda masu aikin ma, tunda an kashe zuciya a ce ai tana aiki, ta ringa ɗaukan nauyin 'ya'yanta.
To kin gani.
Tunda yanzu an koma wata irin rayuwa, mun kashe zuciyarmu. Sai a ce wai an koma aure 50-50 ma ake yi. Ya ɗau wannan nauyin, ta ɗau wannan nauyin. To ya za a ga yadda ake so? Ya za a yi ka sa doka a gidanka a bi? Ya za a yi ka ce kai namiji ne, kaza za a yi, kaza za a bari a yi? Tunda ka bar nauyin da Allah ya ɗora maka a kanka, ka ƙi, ka kashe zuciyarka.
Gaskiya ne.
To wannan mai aiki kenan, ita kuma wadda ba ta da abin yi fa, tunda ba ta da abin yi, 'ya'yan to su ringa bi titi titi, layi layi. Gaskiya.
Allah ya gane da mu baki ɗaya.
Amin.
Allah ya sa a gane. Allah ka shirya mana zuri'a.
Amin. Allah ka mana sauƙi a wannan al'amura.
Allah ka ba mu ikon ba ƴaƴayenmu tarbiyya ta gari. A titi kake, in ka gyara ya kamata ka gyara. In ba ka gyara ba, ka gyara da zuciyarka. Wanda kaga za ka yi wa nasiha, ka fito kai masa. Ko yaron ne, ko iyayen yaron ne, ko ma waye ba daidai ba, ko mace ce ko namiji. Mu tashi mu yaƙi kanmu da kanmu.
Wallahi.
Mu yaƙi da abubuwan da suke ɓata mana rayuwa, suke ɓata wa 'ya'yanmu tarbiyya. Kowa ya tashi zuciyarsa a bauɗe a girma, in an tashi mulki ne kowa sai ya zama kansa ya sani. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Idan a kasuwa ne lokacin tsawwala kayan tsada, ka zama ba sassauci a neman ka. Komai ya zo maka ka ɗauke shi da ƙarfi, saboda kai ma ka tashi akan garba ne ya tausaya maka ba.
Ba a nuna mutum ya san Allah ya san annabi ba.
Ba a nuna maka tausayawa ba. Yawwa, shi ne.
Kuma a riƙa tura yara islamiyya wallahi. A ringa tura su islamiyya.
Islamiyya. Gaskiya.
Ana nuna musu Allah da annabi da haƙoƙin da suke kansu.
Gaskiya ne.
Wallahi musamman yara maza. Ana barin su kawai su dai ga sunan sun ga kansu, suna ga idan sun kai wasu shekaru ma kamar sun fi ƙarfin makarantun islamiyya. Shine za ki ga yaro ya girma a jahilance, bai ma san meye haƙƙin auren ba. Shi yasa mafi yawa ake samun wannan matsalolin. Ubangiji ya ce ka sanni kafin ka bauta mu. To su matan alhamdulillahi za ki ga suna zuwa.
Gaskiya ne.
To amma mazan gaskiya akwai wannan matsala ana fama da ita.
Rashin ilimin addini.
Rashin ilimin addini shine abin da yake ɗawainiya da su sosai.
Da sanin hukunce-hukunce, gaskiya ne, gaskiya, gaskiya.
Ba su san haƙƙin auren ba, wani magani yake in ya kyautata mata ai ganin damarsa ce. Bai san Allah ne ya ce dole a yi wannan ba. Don Allah don annabi iyaye ku ji tsoron Allah. Don Allah ku ringa tura yaranku a makaranta.
Gaskiya.
A ringa tura su islamiyya musamman maza. Kai ki kalle shi ki ga ya kai wasu shekaru na girma ki ringa gani ai kamar ya fi ƙarfin islamiyya.
Bai fi ba, gaskiya ne.
Shi ilimi ba a girma da shi. Kuma wallahi duk abin da mutum bai san shi ba ba zai taɓa saninsa ba har abada.
Ƙwarai kuwa.
Babu abin da baka san shi ba zaka ce zaka san shi dan ka ji a labari, dan yana ji ana faɗi abin nan ba zai shiga jikinsa ba. Kamar in zuwa ya makaranta malami ya karanta ya fassara masa ga dokokin da Allah ya ce. Wallahi in muka yi wannan za mu samu sauƙi a cikin wa'annan abubuwa.
Sosai kuwa.
Allah ka shirye mu, ka shirye al'ummarmu.
Sosai. Amin, Allah saka da alkhairi.
Allah ya shiga al'amuranmu.
Amin ya Allah. Ina ganin lokaci yayi da za mu fara karanto saƙonƙuna. Kafin wannan, masu neman mu za su iya bibiyar mu a shafukan mu ta kafofin sadarwa kamar Facebook Umma Suleiman Yan Awaki, za a bibiye mu ta nan. Akwai Real Anti Baby A Instagram shi ma ana so za a yi following ɗinmu, sannan kuma Twitter Umar Suleiman 'Yan Awaki. Akwai channel ɗinmu ta YouTube Sirrin Mata na Anti Baby, sannan kuma channel ɗinmu na website ɗinmu kai www.sirrinmata. Sannan azumi ya gabato jama'a, a kallo a kusato a taho a fara yin shirin aikin Allah, a shirya a shirya a fara shirye-shiryen taimakawa mabukata, a fara shirye-shiryen taimakawa mabukata. Wani yana son ya taimako ma bai san inda zai ba. Muna da foundation na Women Children Dream Foundation, cibiyar tallafawa mata da ƙananan yara da marayu da mabukata da kuma yin aikin Allah. Shi ma dai office ɗin yana nan a Gwarzo Road, Kairar Plaza number C4, wato inda muke sai da magungunan mu, kuma akwai office ɗinmu a ciki na taimako. Za ka iya zuwa domin tabbatarwa idan ka da ganin irin ayyukanmu, domin idan kun tashi kawo ko kayan abinci ne, duk abin da Allah ya hore ko mai kankantarsa, ko kuɗi ko kayan sallah na yara, duk abin da ake za a iya tuntuɓa mu ta lamba wayar mu da za a bari yanzu, kuma za a iya kawo saƙon ofis ɗinmu. Sannan kuma masu turo saƙo da Allah, saƙonni masu amfani, idan kalma ta yi ƙarfi irin ta ɓangaren kusantaka, a ringa ɗan saya ta, ana sanin yadda za a faɗi ta saboda yara suna jin mu. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, da fatan kuma duk abin da muke faɗa ana ji, kuma za a ci gaba da bibiyar mu, kuma za a ci gaba da amfani da abin da ake faɗa. Ko yaushe gaya muku muke cewar ba wai jin ba, a ringa ana jin shiri ana jin daɗi, amfani da abin da ake koya. Ubangiji Allah ya ba mu dacewa. Sai ki faɗo lambobin da za a turo sa.
Yawa, domin turo saƙo a rubuce ko kuma son magana da malama kai tsaye, za a kira 08028586967, 08028586967, shine 080 28 58 69 67.
Yawwa.
Yawa, sai wannan ta ce, "Salam malama, ni budurwa ce, amma mama na ƙanana ne da ciwon mara, kuma bikina saura kwana 50. Dan Allah malama ki taimaka min, na gode. Allah ya ƙara malama lafiya."
To amin, ta nemi maganin sanyi shine. Yawa, zancen mama kuma tana neman ƙarin bayani ta nemi mu a waya.
Wannan ta ce, "Salam malama, dan Allah ƙuraje ne suke damuna a jiki, me ya kamata in yi? Amma fa me ya kamata in yi amfani da shi?"
To ba za a ba ma faɗar abin da za a yi, amma ta nemi maganin sanyi mai kyau ko ta je asibiti.
Yawa, wannan ya ce, "Salam malama, dan Allah ki bani shawara, gabana ne sai ya ringa ƙanƙancewa."
Kai ma maganin sauyin za ka karɓa. In ka sha maganin sanyi kuma sai ka samu maganin da zai gyara maka wannan matsalar.
Wannan ya ce, "Salam malama, dan Allah ki bani shawara, gabana hakanan sai gabana ya ƙanƙance, sannan idan zan yi fitsari sai in ringa jin zafi, kuma sai ya ringa zuwa kaɗan kaɗan, gashi yana matsata kafin na yi. Allah ya kai ki gida lafiya."
Amin, kuma shi ma sanyi ne ya masa ƙarfi. Yawwa.
Wannan ya ce, "Salam anti baby, ine muku fatan alkhairi. Anti baby, dan Allah idan mai gidana yana kusanta ta, ruwa mai ƙarni yana fita. Anti baby, dan Allah me magani? A tashi lafiya."
To ta wanke mara, ta sha maganin sanyi, a yi wa kai sabis, a yi masa garan bawul. Sai a sha maganin sanyi don wanke mara, kuma a ringa kula da kai da tsaftar jikin. Wanke panties irin wanduna akai-akai, a ringa yin tsarki mai kyau, ana ɗan amfani da muski saboda ƙarnin. Idan wata larura ce kika sha maganin sanyi zai wanko ya fito, shikenan kin ga za ki daina jin ƙarnin. Kafin ki gama shan maganin yanzu ki ringa amfani da ɗan muski ɗinkin Allah da zai ringa ɗaukewa.
Wannan ta ce, "Salam malama, an yi min aure kwana na 12, na fara zub da jini, idan kuma zan yi fitsari sai na yi kuka. Don Allah malama ki bani shawara, ku huta lafiya."
To maganin sanyi za ta nema, ta kuma neme mu a waya.
Wannan ta ce, "Salam malama, ki taimaka min da maganin sanyi. Shekara ta 7 da aure ban haihu ba, an ce sanyi ne da ina fitar da ruwa a gabana da ciwon mara, ki taimaka min."
To maganin sanyin dai za ta nema, ba ma faɗan magani yanzu ta waya saboda wasu dalilai a nan, amma dai ta nemi magani ko ta nemi mu a waya sai mu gaya mata yadda za a yi ta samu.
Wannan ta ce, "Salam malama, godiya zan yi, don mijina da na karɓar wa magani yanzu ya warke zanzan nake jinsa. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana."
To alhamdulillah, Allah ya ƙara lafiya.
Wannan ta ce, "Salamu alaikum anti baby, barka da warhaka, na fatan kina lafiya.
Wallahi na samu wani littafin ki a gurin ƙawata, sunansa Sirrinmu. Wallahi na ji daɗinsa sosai. Don Allah ina ganin wani farin ruwa yana fita daga gabana. Ba matsala. Sannan ina fama da ciwon haƙori, don Allah ko kina da magani da za ki faɗa min na dinga yi.
Ok, ba problem. Ayan farin ruwa magani za ta samu. Ciwon haƙori ta je asibiti, amma wannan matsalar farin ruwa sai an yi waya da ita an tabbatar in sanyi ne sai a gaya mata, sai ta nemi maganin sanyi. Haƙori ta tafi asibiti.
Wannan ta ce, salam anti baby, ni budurwa ce, ina son maganin sanyi da na gyara, yau saura kwana 6 bikina.
To sai ta neme mu a waya.
Wannan ta ce, assalam anti baby, ine muku fatan alkhairi, Allah ya maida ku gida lafiya. Wallahi shirinku yana ilmantar da mu sosai, mun gode, Allah ya ƙara fatahi na alkhairi, amin.
To mun gode, Allah saka da alheri.
Wannan ta ce, salam anti, Allah ya taimake ku, mun gode, mun gode da wannan shiri naku, wallahi muna ƙara ilmantuwa sosai, Allah ya ƙara ɗaukaka alfarmar bijayi sayyadi sallallahu alaihi wasallama.
To mun gode mu ma.
Haƙiƙa ni ma na shaida da abin da jama'a suke faɗa. Na karɓi maganin ku ni da matata mun sha mun warke sumul. Farin cikinmu ya dawo. Allah ya saka miki da alkhairinsa.
To amin ya rabbal alamin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Fatima, ina jin program ɗinki. Dan Allah ki taimake ni da maganin fitar iska a gabana. Tunda na haihu har na yaye yarinya amma bai daina ba. Na yi ma mai gidana magana ya ce in nemo adres naki zai kawo ni gurinki. Dan Allah ki taimaka min, na gode.
Yawanci buɗewar haihuwa da infection shi yake saka wannan iskar da mata suke in sun haihu ta gabansu, ta samu maganin sanyi ta sha.
Wannan ya ce Allah ya saka muku da alkhairi. Ni namiji ne amma ina da damuwa. Na auri mace 24 amma ba sa zama. Duk wacce na aura sai ta ce na yi mata yawa. Shekara ta 27, na je asibiti har na gaji wallahi. In kuma akwai wacce take son a haɗa mu ko ta fi shekaruna ina so. Allah ya ƙara muku basira anti.
Irin ƙarfin buƙata ce da shi kenan.
Sunana Muhammad. Eh.
Ina ganin jama'a suna ji, ko kuma in ce idan wanda wacce ta ga za ta iya sai ta tuntuɓe mu. Yawwa.
Wannan ya ce salamu alaikum anti baby, na manta ran da kuke shirin sirrin mata, kuma ina da matsalar sanyi, ko maganin mata na sha duk kyan shi baya yi min magani, kuma in mijina ya kusance ni sai nake jin zafi, na ji kamar na ƙaru, kuma kullum da ruwan zafi da gishiri nake amfani, har ma shiga nake yi, amma ba na jin canji yanzu antinmu.
Ruwan zafi da gishiri ba zai iya wadatar da ke akan matsalar da ke cikin cikinki ta ciwon sanyi da zai iya wanko miki mara ba. Dole sai kin samu maganin za ki wanke mara, ki wa kanki sabis da garan bawul, cutar nan ta fita, sannan sai ki ci gaba da amfani da ɗan ruwan ɗumin, ba ma ruwan zafi wani ɗumi ne. Yawwa, saboda haka dole sai kin sha maganin sanyi.
Wannan ta ce salamu alaikum momi, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi ke da anti Badi'a. Momi, ina fama da fitar iska ta gabana kamar tusa. Na fara samun wannan matsalar tun sanda na yi haihuwar fari, gashi yanzu haihuwa ta uku, amma har yanzu ban daina ba, kuma ya fi damuna lokacin da mai gidana yake kusanta ta. Don Allah momi ki taimaka min, na gode.
Maganin sanyi zaki nema, in kina buƙatar namu sai ki tuntuɓe mu.
Wannan ta ce salam, don Allah maganin warin gaba nake so.
Shikenan. Ta sha maganin sanyi ya wanke, sannan kuma ta yi amfani da turaren almiski wanda dama asali ya ɗauko, to yana da kyau sosai kuma yana gyarawa, kuma a ci gaba da tsafta kamar yadda muka faɗa a baya.
Na gode. Wannan ta ce salam anti baby, don Allah ki taimaka min da maganin ƙaiƙayin gaba. Gashi biki na saura sati 3, kuma na gaya wa mama na ta min shiru.
To ai bai kamata mamanki ta yi miki shiru ba. In baki mamanki bata saurare ki ba, to wa kuma zai take so ya saurare ki? Wannan ba bai yiwu ba, ba yi ba ne. Maganin sanyi dai dole ake buƙata, ko ki haɗa mu da maman naki yi mata bayani kuma mu ɗan yi mata nasiha akan hakan.
Inda ta tsaya ta nema miki magani.
Wannan ta ce, salam, wata na shida nake da aure amma ban samu ciki ba, kuma ina jin zullo a marata zuwa cikina, kuma wani lokacin nakan yi ƙuraje a marata amma ba su kai babban shashin ba, iya mara ne. Kuma wani lokacin in ya gama kusanta ta sai farin ruwa ya dinga biyo cinyata fara, amma ba wani fari ba wani ba komai. Meye matsala? Kuma zan iya kiran ki a waya private?
Za ta iya kira a waya. Kuma watan ta 6 ko da aure ba ta samu ciki ba. Wannan ina ganin ba na abu ne, abin da take ji ne mata yawo a ciki. Kuma ina ba ta shawara ta je asibiti a yi scanning a gani ko fibroid ne. In kuma ba a ga komai to sai ta zo ta sha maganin sanyi. Kuma dama ko da an yi scanning din tana buƙatar shan na infection saboda abin da ta je na da dai irin abubuwan da ta faɗa ɗin su jin zafi da sauransu. Allah ya sauke.
Amin. Wannan ya ce, salam malama, barka da warhaka. Matata ce duk lokacin da na kusance ta sai ta ringa fitar da ruwa mai wari. Ba na jin daɗin haka. Wace shawara za a bamu?
Ka sha maganin sanyi, ku sha tare amma.
Wannan ya ce, salam anti baby, ina godiya, Allah ya sa ku gama lafiya. Allah ya raya miki zuri'arki, amin. Ni dai amarya ce amma tun kafin na yi aure nake sauraron ku. Matsalata a gurin mijina guda ɗaya ne malama. Ba wadda ta ba wadatacciyar ni'ima gare ni ba. Na ci abu da dama, na sha magani kala-kala, amma har yanzu mijina yana ƙorafi da ni. Don girman Allah ki taimaka min kamar yadda Allah ya taimake ki. Na gode, daga mai sauraron ki a koda yaushe.
Alhamdulillah, ina ganin ita ma maganin sanyin za ta sha. Ko ba haka ba, tunda ta ce ba wadatacciyar ni'ima ce da ita ba, ga wannan ta sha maganin sanyi.
Gaskiya.
Sanyin nan maganin sa ake, faɗar sa ake, yin sa ake, amma shi kullum kaman ƙara ƙaruwa yake. Wasu za su sha maganin amma ba za su bi doka ba. Wasu kuma su ba su taɓa sha ba ko ba su je su nemi mai kyau ba. Shi yasa muke cewa masu buƙata su tuntuɓe mu su zo su gwada. Mun tabbatar idan suka gwada za su ba wani labari.
Wannan ta ce, salam anti Umma 'yan awaki, muna godiya. Wallahi Allah ne zai biya ki. Ba ni da wata matsala da mijina sai dai saɓanin ra'ayi kawai. Wani lokacin ina zuwa taron ku amma ba zai bar ni ba.
Eh, tana son zuwa taron mu amma ba zai bar su ba.
Eh, wai kawai matsalar su saɓanin ra'ayi.
Ya ci gaba da ladabi da biyayya, in bai baki taron mu ba ma kai ki damu. Amma idan magani kike buƙata daga gare mu ko wani abu, ya ɗauko ki ya kaki ya ga abin da za a yi a gabansa. Idan ma bai yadda da zuwan naki ke kaɗai ba, ki ta haƙuri, ki ta haƙuri, Allah ya ƙara muku zaman lafiya.
Wannan ta ce, salam anti baby, tambaya ta ita ce, wai in mace ta haihu duk sanyin da yake jikinta fita yake yi?
A yawancin mata ma suna haihuwa sai ki ji an ce tunda aka haihu aka samu ciwon sanyi. Saboda wannan ƙazanta da za a haihu a yi ta me ana amfani da ruwan zafi, wani abun ba da tsafta ba ne. Kin gane? Da su shiga ban ɗaki kai da kai, duk wani abu ana yansa cikin tsafta da sauransu. Wani lokacin ma na jikinka ne kwantacce yake tashi. Ai ni a shawarance ma duk sanda mace ta haihu ko ba ta da infection, ta samu irin maganin sanyin ta sha dan ta zauna lafiya shine.
Wannan ta ce, assalam antiya kike, dan Allah ni mata aure ce amma ba ni da sha'awa sosai, kuma wani lokacin ina jin zafi a gabana sai in ji kamar na buɗe, amma haihuwata ta farko an yi min ɗinki sai in ji kamar ya buɗe. Don Allah ya zan yi? Na gode, ku tashi lafiya.
Shawara ta koma asibiti ta gaya likitoci su duba ta su ga buɗewar ta yi, saboda na sha gaya muku cewar buɗewa in dai buɗewa ce wacce za a yi ɗinki to ba ta da wani magani da wuce ɗinki. Amma jikin mace ya ɗan yi sako-sako ya saki saboda yau da kullum ta ji ta wani iri, to wani muna ba da magani da za a iya koma mace ta tsuke ta yi tsamtsam. Amma guri idan gu ya yage bayan za a ci zani ya yage ba ɗinke shi ba ya koma daidai. Kamar haka ne. Allah ya sauke.
Amin. Wannan ta ce, salam, barkanku da aiki anti baby, dan Allah me yake kawo zafin tafin kafa?
To zafin tafin kafa akwai ciwuka da yawa. Babban wanda na fi sani shine ciwon siga. Amma a shawarance kake ɗauki komai, kake ce komai ne da ke, kake yanke kanki hukunci da ka, ki fara tafiya asibiti su yi miki gwaje-gwaje don su gane meye matsalar da yake sawa kike samun zafin tafin kafar. Allah ya sauke.
Amin. Wannan ta ce, salam anti baby, dan Allah ku ba matata shawara akan zafin kishin da take nunawa, saboda ina da niyyar ƙara aure kuma wallahi ba ta iya biya mini haƙƙina.
Yanda ya kamata. Na gode.
Ko tana iya biya maka haƙƙin ka tunda kana da ra'ayi, ai bata isa ta saka ko ta hana ka ba. Ita haihuwa shi ƙarin aure daga Allah yake, kuma tun kafin a haife ta a halicce kama Allah ya riga ya rubuto maka matanka nawa da 'ya'ya nawa za ka yi a duniya. Don haka ina bata shawara ta kwantar da hankali, kar ta bari mutuncin ta da kima ta je ta hauka ya zo ya zube. Ta kwantar da hankali. In lokacin kishi ya motsa ya dan dura ɓacin rai, wannan kuma dan ana son ka ne za a yi, ba dan wannan ba. Da fatan kuma duk mata masu irin wannan zazzafan kishi na hauka za su ji, za su gane, kuma za su rage, za su daina. Ko kuma za babban burin mu shine kasance adalai, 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 ta adalci. In ka auro sabuwa a zo ana wulaƙanta ta gida. Allah ya kyauta.
Amin. Wannan ta ce, salam anti baby, ni matsalata mijina sam na kasa fuskantar lamarinsa. Idan na bi nan sai ya bi can, har auren ya fita daga raina.
To ki ta haƙuri, a yi ta haƙuri ne zai baki ci da sha da sutura, ya biya miki buƙatar ki, kuma duk wani abu da ke so ya miki. Ban gane bi nan, kin ga magana ce ta yi mana ita a a Dunkule, saboda haka dai a yi haƙuri.
A dunkule ba. Wannan ya ce, salam, ina muku fatan alkhairi. Gaskiya wannan batu da kuka ɗauko yana da amfani. Allah ya sa waɗanda aka yi don su su gyara, ku tashi lafiya.
To amin ya Allah, mun gode.
Salam malama, ina fama da matsala a al'aurata, gashi kuma aure na ya kusa saura sati 2. Ina so in zo a bani magani, a tashi lafiya.
Ba mu san wace irin matsala bace, sai kin kira mu ki mana bayani. Wanda ake je asibiti ne za a ce ki gaggawa tafiya asibiti.
Kamar Namiji ma.
To ko mace ce ko namiji ne, Allah ya sauke.
Assalamu alaikum anti, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na daɗe ina ciwon sanyi har na rabu da mijina, ban san abin da yake damuna ba, ashe sanyi ne. Kuma na sha maganin ki na warke, Allah ya saka miki da gidan aljanna. Wallahi ni kuma ai min addu'a Allah ya bani wani mijin nagari.
To amin ya rabbul alamin. Allah ya bata miji salihi adali na gari.
Wannan ta ce, salam anti, Allah anti ya aiki, Allah ya ƙara miki lafiya. Anti dan Allah idan kina haɗa aure irin na masu HIV to dan Allah ina so ki min hanya, na gode.
To Allah ya baki lafiya ko ya baka lafiya. Ban san mace bace ko namiji, mace ce ko namiji?
Ba a gane ba.
To za a ɗauki lambar ta, idan kuma masu HIV ɗin sun ji sai su yi magana, mun san komai inda yiwuwa sai a haɗa. Allah ya sauke.
Amin. Wannan ta ce, salam, barka da safiya. Ina fatan ma'aikatan gidan Aminci suna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ƙara ɗaukaka, amin, Allah ya kare ku.
Amin, mun gode da wannan addu'a da aka yi wa gidan Aminci Rediyo.
Wannan ya ce, assalam, bayan gaisuwa da fatan alkhairi. Mahaifiyarmu Allah Ubangiji ya biya ki da aljanna. Ni dai matsalata ita ce an mun ɗinki amma yanzu sai nake ji na kamar na buɗe. Don Allah ya zan yi antinmu, Allah ya mai da ke gida lafiya, amin.
To ta koma asibiti su duba ta, in buɗe ai za su gyara mata.
Wannan ta ce, salam, don Allah anti baby, akwai wani rigakafi na sanyi da budurwa za ta dumfara ta dinga yi? Allah ya biya ku malama.
Ba ni rigakafi da ya wuce kula da kai, ban ɗaki in za a shiga, yanda za a tsaftace shi, yanda za a samu ko da haifu ne shi yafi komai sauƙin kuɗi, a zuba a robar ruwa a ringa ɗigawa saboda ƙwayar cutar da ke ƙasan banɗakin kar ta harbe ki. Sannan canja wanduna akai akai, gidan biki, gidan suna, makaranta, asibiti, kasuwa, makota, duk inda aka je fitsari ya tsaye, in dai za a kula da kai, in babu to ba za a samu ba. Allah ya sauke.
Amin. Wannan ta ce, salam, na yi ɓari wata 2 da suka wuce, amma sau ɗaya na yi al'ada kuma ba na jin alamar ina da ciki.
To Allah ya sauke, ta sha maganin sanyi. Na mai farin ciki kan mun sanar muku cewar saboda gabatowar azumin watan Ramadan za mu yi bonanza, mu rage farashin maganinmu, mu rage kashi 10 cikin 100. Duk mai buƙata daga gobe Talata idan Allah ya kai mu, gobe Talata in Allah ya kai mu 29, ba gobe Talata ba, daga 1 ga watan April wannan bonanza tamu za ta fara aiki. 1 ga watan April, duk abin da kake so idan ka zo, saboda shirye-shiryen azumin watan Ramadan za mu samu ragin, ka samu ragi. Maganin 5,000 zai koma 4,000, na 10 zai koma 8, 10% za mu ringa cikewa, za mu ringa cirewa. Allah Ubangiji ya ba mu dacewa, Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana azumin watan Ramadan da rai da lafiya. Allah ya sa idan lokacin ya ka ba mu ikon aikata alkhairi, Allah ka ba mu ikon taimakawa jama'a.
Masu hali Allah ya ba su ikon taimakawa, masu kayan masarufi da kayan siya na farashi Allah Ubangiji bai ba su ikon ƙara sakko da shi domin yan uwan musulmi su samu abubuwan yin buƙata. Masu son su ƙara abu su dubi Allah, su dubi girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda watan azumin nan su rage idan ya zo. Komai ka sauko, ku sani ba riba ƙazamar riba ake buƙata ba, albarka ake nema, albarka ake nema. Idan Allah ya sa maka albarka a neman ka, kuma kankanta ka sai kaga ka samu abin da baka zata ba, kuma abin yi albarka. A madadin Aminci Rediyo da suka ɗauki nauyin wannan shiri namu, da shugaban shirin Usman Tijjani Abdulkadir, da taimaka min Hajiya Badiya Abubakar Nuhu, ni da na shirya na gabatar Ummu Suleiman Shabiyan Awaki Anti Baby nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum.
Ina maza da mata muna kira ku zanzo, ina maza da mata ga Anti Baby ta zo, a rediyon Aminci da shirin sirrin mata, a rediyon Aminci shirin gyaran mata, ina maza ku ƙara so kuma za ku fahimta. Ga Anti Baby ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ka taimake ni Allah, kai ne kake da komai, baka zuwa da matsala sai ka yi maganin ta. Na nufin kirawo maza su zo da mata su samu Anti Baby su durkusa gabanta. Anti Baby ta fahimto yadda za a saita mata, har ma mazan a gyara su cikin kyawun fahimta. Allah dubun salati ga shugaba garanti da yar sana na fati, uwa ta alibaiti, matar Ali sarauniya kyakkyawa mai tsafta.